Masu kallon mu, barkan mu da haka. A halin yanzu muna a ɗakin taro na Common Gas Inn da ke nan cikin garin Gusau a jihar Zamfara, inda ƙungiyar manoma ta ƙasa baki ɗaya, wato All Farmers Association of Nigeria, AFAN, za ta ƙaddamar da shugabanninta na ƙasa reshen jihar Zamfara, waɗanda su ne za su jagoranci wannan ƙungiya a matsayin shugabannin wannan ƙungiya na shekaru 5 a wannan jiha tamu ta Zamfara. Wanda bayan an ƙaddamar da waɗannan shugabanni, za a kuma ƙaddamar da wani shiri wanda sun kai haɗin gwiwa da kamfanin layi na Nine Mobile, ma'ana CUG, wanda zai taimaka masu waɗannan manoma na wasu layuka da za a ba su, wanda za su rinƙa irin kira a cikin sauƙi a duk lokacin da suka buƙata. Wanda baya ga haka kuma akwai wani shiri da ita wannan ƙungiya ta yi na ƙoƙarin ganin cewa ta rage masu manoma a ɗawainiya, ko in ce irin hasarorin da suke a duk lokacin da sun ka kai ga amfanin gona. Kasancewar za ka ga da kaka idan sun zo wurin sayar da kayan gona, za su sayar da su kusan kamar yadda suka ce a kan hasara, wanda sun ka bullo da wani shiri na musamman wanda za su haɗa gwiwa da bankin Sterling Bank, ta yadda zai ba su bashi da kuma inda za su aje kayan har sai lokacin kaka ya yi, inda za su sai da kayan bakin gwargwado su samu riba wadda ta dace, kuma su rage ma al'umma irin tsawwalawar da ake na sai da kaya. Wanda dai a cikin wannan shiri za ku ji takamaiman irin tsarin da ita wannan ƙungiya ta yi da kuma irin abin da shirin ke nuhi. Wanda a daidai wannan wuri, ita dai wannan ƙungiya ce da ta haɗa dukkanin ƙungiyoyin manoma na ƙasa baki ɗaya, wanda sun haɗa da manoman auduga, manoman dawa, manoman shinkafa, manoman auduga da manoman riɗi da sauran dukkanin ɓangarora na noma daban-daban da ke wannan ƙasa tamu Najeriya. Wanda alhamdulillah a wannan wuri akwai manoma manya da ƙanana daga ɓangarori daban-daban wanda sun ka zo a wannan wuri, kuma dukkaninsu sun zo da domin halartar wannan biki da za a yi. Haka zalika akwai ɓangaren gwamnati, gwamnan jihar Zamfara, wanda kwamishinan noma Alhaji Honorable Ibrahim Magayaki ya wakilta. Haka zalika akwai kuma mai ba gwamna shawara a wannan ɓangare da kuma shugabannin ƙungiyar noma, musamman shugabanta na ƙasa Alhaji Dr. Faruk Rabi'u Modi, wanda sakataren wannan ƙungiya zai wakilta. Haka zalika akwai dai manoma da dama da suka zo a wannan wuri. Haka zalika baya ga halartar da wanda suka yi, kuma an yi baje kolin kayayyakin gona waɗanda ake sarrafawa, wanda su 'ya'yan wannan ƙungiya sun kai ƙoƙarin suke samarwa domin su tallata ma 'yan uwansu manoma wanda suka zo wannan wuri. Yanzu dai za mu kawo muku cikakken wannan shiri kai tsaye, ku ji abun da wannan shiri ya ƙunsa baki ɗaya.
Zan gabatar jawabi na da Hausa saboda muna maganar manoma ne. Mun sani cewa jihar Zamfara 99% ɗinmu dukkaninmu manoma ne. Take mu ma muna tunƙaho da noma ne. Alhamdulillahi, wannan AFAN da za a gabatar a yau, muna tabbatar ma ainihin manoma cewa insha Allahu, da ikon Allah, da izinin Ubangiji, da ƙarfin Allah, za su ga canji da ba su taɓa gani ba a da, domin an samu wakilai gwargwado waɗanda insha Allahu ta'ala a shirye muke mu ga cewa mun kawo ci gaba da za mu taimaka ma ainihin manomanmu su samu ci gaba ta ɓangaren noma. Mun san wannan abu ba iko mu ba ne, Allah ta'ala zai yi. Za ku ga cewa AFAN ɗin ta ƙunso duka commodity association da ke gare mu wajen 20 da wani abu, dukkaninsu members ne na wannan All Farmers Association of Nigeria. A irin abubuwan da suka ta faruwa a da, a anshi kuɗin manomi ba tare da an amfane shi da komai ba, so wannan abu insha Allah ta'ala ya kau. Wannan lokaci ba za mu ƙara ba da dama a yi manomi wani abu ba, musamman a ce an shi kuɗin shi da niyyar cewa za a kawo mai ko kayan taki ko kayan noma ko bashi ko wani abu. Insha Allah ta'ala wannan abun ya kawo a jihar Zamfara. A bisa.
Ok, to. Bisa ga wannan nake ƙara tabbatar ma al'umma cewa insha Allah ta'ala za su ga canji ga wannan sabuwar administration da afan da aka kawo insha Allah. Ina ma dukkanin baƙinmu da muka gayyato na waje da nesa da na nesa, national da local government da ward level. Assalamu alaikum, barka ku da zuwa. Assalamu alaikum.
Kudi a turanci, abubuwa aiki ya ma mai daraja gwamna yawa, kuma ya bani marching order cewa yanzu nan in wakilce shi in ga in ba da mu ba da namu tabbaci na haɗin gwiwa mu da goyon ba da kuke so. Ka san association irin naku suna kawo abubuwa da yawa, kuma gwamnatin tarayya da duk duniya yanzu an ba da ƙarfi bisa ga a yi partnership, kuma a ba gwamnati ta yi gradual withdrawal daga total owning na farming activity ko kuma harkar noma. Bisa ga haka nake ba ku tabbaci a Zamfara State a wannan karni da muke ciki, through NCARES program, gwamnatin Zamfara ta ba fiye da manoma 1000 kayan noma, iri da magani da taki, fiye da mutum 6,000. Kuma ba daɗewa ba mai daraja gwamna ya umarce mun je Sokoto, mun zauna da wakilan Sokoto River Basin Authority don a kawo sabbin tsare-tsare wanda ya kawo na noma wanda masu noman rani da sauransu za su yi. Kuma ba a ɗaya ba, gwamnatin Zamfara ta sa hannu, ta amince, ta ba counterfunding na over 1 billion ga program na ACReSAL. Program na ACReSAL ya shahi Ministry of Agriculture, Water Resources da Environment. To wannan program din yanzu haka an earmarking more than 10 dams da za a yi activating nasu, a sa su ga amfani na a sha ruwa kuma a yi noman rani. Bisa ga haka ni ma ina cikin jin daɗi na, saboda lokaci na ne dam ɗin mutum da tashi ƙarami na ƙaunar mu da yana nan ba a ruwa, sai dai a sha ruwa a yi ruwa. Kuma akwai wurare da yawa dam iya cikin dam ɗin da za a amfani da shi a yi noman rani a cikin wannan program. Kuma za a ebi rada mai yawa wadda za a shuka itatuwa na amfani, wato irin su mangoro da dabino da kwakwa da komai yake za a kawo abun ga hannun mutane. Cikin wannan program na ACReSAL akwai shi. Bisa ga haka nake amfani da wannan dama in kira ga sabbin shugabannin da za a kaddama yau. Mu a Zamfara State, mai daraja gwamna ce shi a shirye yake, duk ƙungiya da kuma kowane NGO zai shigo ya kawo ci gaba Zamfara State. Mu ta ba ku tabbacin cewa a shirye muke mu tare ku 100%. Bisa ga haka sai ka taya ku murna, ne kira gare ku a ji tsoron Allah kuma a yi abin da zai amfani jihar Zamfara da mutanen Zamfara tsakani da Allah. Da haka nake taya ku murna, nake tsaya nan. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya taimaki gwamnatin jihar Zamfara, Allah ya taimaki gwamnatin Najeriya, Allah ya kawo mana ci gaba, Allah ya ba mu zaman lafiya a Zamfara. Wassalamu alaikum.
Ba ma tunanin ka in ce sun fi Sokoto, amma dai na ga mutanen da Sokoto iyayensu ne, amma gaskiya na ga yau mutanen da na gani a nan sun kusa fin Sokoto. Gaskiya chairman, ban taba tunani ma zan ga irin wannan mutanen a nan ba. Da honorable commissioner da wakilan sarakuna, mai wakiltan gwamna da sauransu. Harkar noma, to wallahi mu ne da godiya. Don dama mu abin da ya kawo mu cikin wannan ƙungiyar shine yaya za mu yi mu yi abin da wasu da suka wuce ba su yi ba. Manomanmu sun daɗe suna shan wahala. Kullum mu ake zagi, mu ne masu wahala, mu ake zagi. Jiya nake ganin wani post, wani ya ce ai shi shinkafa ya koma naira 1,200. Na ce, a to da kana so a sayar da shi naira 200 ne? To ka yi ka je ka noma ka zo ka sayar da shi 200. Ni in shinkafa ya koma naira 2,000 mudu yau, ni ina jin daɗi don manoma suna jin daɗi. Duk wanda yake ya yi mai zafi ya koma ya noma, ko ba gaskiya ba? Don noman nan ya zama dole kowa tun waye gari yau ba abin da mutum zai tunanin farko in ya tashi akan gado, in ya yi sallah, sai noma, sai abinci. To shi mai yin abincin shine zaka mai da shi wawa? Sai kaga in a Najeriya an ga manoma, ana so a ga hannunka yana da tauri kaman Kaman kwalta. Yauwa, shine kai ne manoma. Mu kuma nan muna so manoma yanzu su zama su fito fes-fes, hannunsu da kyau, su auri mata masu kyau, su zauna gida mai kyau. Ko ba gaskiya ba? To wallahi manoma, mun yarda mun ɗauko hanyar da za ku daina wahala in Allah ya yarda. Mai girma kwamishina, ka yi wasu alkawura da yawa. Ni duk inda na yi magana, ina jaddada ma manomanmu cewa da gwamnati, manoma ba su samun bunkasan abubuwan da suke buƙata ba sai tare da gwamnati. Ni roƙo guda ɗaya da nake ma gwamnati shine ko ina na je, su duba matsalolinmu. Muna da problem na land clearing. Yanzu in ka duba nan, daga nan na fito daga Sokoto yanzu, ga vast land yana kwance, amma ba inda za ka yi ka samu hekta 100 a kwance wanda ba tangarda babu. Kuma ƙasashen mutane da yawa ana preparing land, a nemo bulldozer, a nemo caterpillar, excavator, a tabbata an cire kututture, an cire tsaunuka, an cire duwatsu, an haye ruwa, an yi komai, gona ya zama flat. In za ka tractor in ya hau sai ya gudu kilomita 10 kafin ya dawo. To shi ne noma. In ba haka muka yi ba, don noma daga nan mutum ya auna hekta 10, in ka je ka fidda kututture, ka fidda itace, ka fidda kaza, sai ka ga gona ya dawo hekta 7. Kuma yana bugun ƙirji yana da hekta 10. Ka ba shi incentive na hekta 10, yield din ba zai fito ba. To don Allah gwamnati su shigo ciki su duba mana wannan ɓangaren. Mu abin da muka fito mun ce to manoma dama suna shan wahala, su yi ta wahala wata 4, wata 5. Wani yana zanne da kuɗin shi cikin kasuwan Gusau ko kasuwan Kwari a Kano, yana jira ana girbi zai shigo da kuɗi cikin mota. Kai dama manomi ka fito da kayanka, ba ka da wurin ajiya, gidanka za a yi sata, yaranka za su kwashe su sayar da sauransu. So dole ne ka kai kayan nan gona kasuwa. To yanzu mun ce kasuwan nan ba a kaiwa, ajiya za mu yi muku. Za mu yi muku ajiya. Ku zo ku ga kayan nan yana nan under custody mu. In kana bukatan kuɗi za ka biya buƙatar ka ma za mu baka. Amma kayanka kana kallo. Shine muka zo muka kawo maganan warehousing. Domin da san masu kuɗi suna zanne ba su da aikin komai sai dai su tara kuɗi, kuɗin nan kuma naku. Su zo su tara, kuna kai kaya kasuwa a ɗebi kayan gaba ɗaya lokaci ɗaya, bayan wata 3 ko wata 2, kai ɗin nan kana bukatan kaya sai ka sake saye kayan nan da kuɗi ninki ba ninki. Kana ji kana kallo, mutum yana extorting ɗinka, yana wahal da kai. To mun ce wannan abun duk za mu yi ƙoƙari dai, ko ba za mu eliminating duka ba, to za mu rage, za mu yi ƙoƙari mu rage. In kuma kun ba mu haɗin kai, insha Allah za mu kore su gaba ɗaya. In kana son ka sayi kayan gona, ka yi noma. In kuma ba ka noma, ka kawo mana tallafi, ka taimaka mana, ba tallafi kyauta ba, ka kawo mana kayan gona. Ba wai mu yi ta wahala mu sai da gidajen mu sai da komai mu yi noma, ka zo ka tara rana guda ka sai ka je ka yi abin nan ɗinka da shi ba. Duk mun ce in Allah ya yarda duk wannan abin za mu wuce ciki. To mun kawo muku maganan CUG, Closed User Group. Wani abu ne na communication na 9 Mobile. Mun yi wasu kamfanoni, 9 Mobile ne suka ba mu goyon baya. Yaya za mu yi? Nan duk kowa wanda yake riƙe da waya sai ya ga cewa a wata sai ya kashe 1,000, 2,000 akan waya. Kuma haka ma kana ta kira domin baka so a ci ma kuɗi. Amma wannan system zai zama in ka yi activating ɗin shi na wata ɗaya, to mutumin da yake da wannan layin, in gidan ku ku 10 ne, kowa ya samu, za ku yi waya sai dai ku ji tsoron caji. Amma in za ka kwana kana waya, ba ruwanka da wani cire ma kuɗi. Da wannan 500 da za ka dinga activating kowane wata. Amma farko naira 1,000 za ka sayi layi, a yi activating ɗin shi, a maka komai da komai. To za ka yi ta kiran waya da wannan layin har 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 sai ka yi kwana 30 ba yankewa, sai dai ka yi maganan caji. To kaga wannan duk 9 Mobile ne suka duba cewa ya za mu yi mu taimaka mana, shine suka ba mu wannan package ɗin. Shi ya sa mu ma yau za mu yi launching. Maganar 9 Mobile da PCX. PCX wani kamfani ne, Alhaji Jamilu zai yi muku bayani yadda su ma suka shigo ciki. Banki ne zai ba su kuɗi mai yawa. Ya za su yi in manomi sun kawo kaya an sun ajiye a warehouse, suna bukatan kuɗi, zai yi aure ko yaron shi zai je makaranta ko bai da, yana da mara lafiya, ya zai yi? Gashi da kaya ba zai sayar ba, kuma yana son kayan nan ya appreciating, ya dan ƙara daraja don ya sayar. To sai mu ce ga kuɗi, kayanka yana a ƙarƙashin mu, so ga kuɗi ka je ka biya bukatanka da shi. Ba za ka ɗauki kayan nan ba, duk lokacin da kayan nan ya yi riba, Za mu sayar ma da shi da farashin da yake a kasuwa, sai ka ga kuɗin da ka ara 10,000, 20, 100, sai ka ga a riba ma yake maka. Ya fi maka ka je ka sayar da shi ka karya shi don kana da bukatan kuɗi. To wannan mun wuce wannan lokacin, Allah ya yarda. To shi ne abin da muke zuwa da shi, kuma muna fata executive na Zamfara State yau za mu rantsar da su. Mai girma kwamishina ya yi magana. Magana guda ɗaya shine, lokacin da muka hau kan mulki, mun ce a rage kwadai, a yi gaskiya. Duk abin da za ka yi, in ka sa gaskiya a gaban ka, to za ka samu biyan bukata. A dinga tausayi ma manoma. Ba wai mun rantsar da ku akan mulki don ku dinga extorting manoma, kuna karɓa musu kuɗi, kuna cutan su ba. Duk wanda ya cuta, ya karɓa kuɗin manoma, ba da abin da zai ba su. Mu dai kullum muna roƙon Allah, Allah dai ba za mu yafe mai ba. Duk wanda ya yi karɓi wannan mulkin don dai zai cuci manoma, wallahi tallahi kullum muna roƙon malamai, muna roƙon sarakuna su dinga musu addu'a. In masu tuba ne su tuba, in ba masu tuba ne, Allah ka maida musu aniyansu. Don mu ba mu fito don mu cuci manoman Najeriya ba, in Allah ya yarda. So ba abin da zan ce yanzu a baya godiya. Na dai na yi nawa magana, mai girma chairman namu na Zamfara ya shirya mana executive nashi, so mu rantsar da su. Dama ba wani bayani mai yawa za mu yi ba, kowa ya gane su, su zo su yi line up, mu rantsar da su, mu tabbatar cewa su ne, kowa ya san su da suna da suna. Shine bayani. Na gode. In na faɗa, ka faɗa sunanka. Ka ce ni Yunusa, ka faɗa sunanka. Ni Yunusa, daga yau ranar 8 ga watan 9, na ɗauki rantsuwa, ba wani ya sa ni dole ba. Na so in yi wannan aikin, kuma zan yi tsakanina da Allah, ba bisa tozartarwa ba, ba bisa dole ba. Zuciya ta ce ta bani in yi shi, kuma na yarda zan yi tsakanina da Allah. Allah Ubangiji ya taimake ni. Allah Ubangiji ya taimake mu gaba ɗaya. Na mun gode.
Zamfara sun amsa kira na haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoman Najeriya. Alhaƙiƙanin gaskiya, irin yadda mun ka ga jama'a sun hito lungu da saƙo, da kuma irin yadda mun ka ga tsari na shugabanci wanda kowane ɓangare na harkar noma ya samu wakilci, to muna da kyakkyawan zato cewa za a iya hidda kice wuta. So bisa ga wannan, muna kira ga manoman Zamfara su mai da hankali, su bi ƙungiya sau da ƙafa. Insha Allahu za mu samar da mahita a wurare da yawa da muke da matsaloli. Bayan haka, zan je kai tsaye akan magana tsari na ajiyar kayan gona, wato warehousing program. Wato akwai kamfani na PCX, wato Prime Commodity Exchange sunan kamfanin kenan. Kamfani ne wanda ke da lasisi na ƙasa da ƙasa na ajiya da kuma hada-hadar amfanin gona, wato commodity broking. Kamfani ne wanda ke shiga tsakani wajen harka hada-hada na abincin gona. Wannan kamfani, ƙungiyar manoma ta Najeriya ta yi yarjejeniya da wannan kamfani, an rattaba hannu akan wannan yarjejeniya a jihar Sokoto. A lokacin da an ka ƙaddamar da wannan tsari, an sa hannu, muna da yarjejeniya na aiki da su. A yanzu bana wannan kamfani zai karbi kuɗi sama da naira biliyan 400 a hannun bankin Sterling Bank, wanda wayannan kuɗin da za a karba, za a karɓe su ne saboda a biya ma manoma buƙatar su ga kaka. Kun sani, mun sani, idan kaka ta yi, duk wanda an manomi ya sai da kaya ne ga kaka ya yi hasara, sai dai in ya sayar don yana da wata bukata da yake so ya biya. Kun sani, mun sani, idan ka auna abin da ake kashe ma gero ɗai ga hekta, Wanda a turance muna ce mai economy of production, daga gyaran gona har zuwa ɗunkewa ga buhu, har zuwa kuɗin ɗaukar wannan buhun zuwa ma'ajiya. Abinda za ka kashe ga kowace hekta ta gero, sai ka kashe sama da naira 200,000. Amma babu wata hekta guda ta gero da ke iya noma buhu sama da 10. Ko noma buhu 10 ga hekta na gero, to ba ƙaramin kyau wannan hekta ta yi ba. Yanzu ba a ma samu. To in hekta za a kashe mata naira 200,000 da wani abu, ka noma buhu 10, ya nuna cewa kowane buhu sai ka kashe mai naira 20,000 kafin ya hito gona. To ga kaka kun sani, mun sani, buhu 12,000 ka tsayi, ya kai 13, ya kai 14. Duk manomin da ya noma gero ya yi hasara. To yanzu a ƙarƙashin wannan tahiya tamu, dole ne mu dakatar da wannan tsari na manoma su yi noma kuma su yi hasara. Kuma babu wanda ya damu wai da manomi na hasara. To dole ne mu kawo ƙarshen wannan. Ya za a yi a kawo ƙarshen wannan? Wannan yarjejeniya da mun kai da kamfani, mun ba manomi zaɓi biyu. Zaɓi na farko, in ya kawo kaya cikin store, in ya ga dama a wannan lokacin ya ji cewa bai saba da magana ajiya ba, don wasu kahin a saba za a daɗe. In yana son sai da kaya, za a diba farashin duniya, za a diba international price na gero, a buga ga kwamfuta a gani, a ce to gero ya kama kilo akan kaza, a auna buhunka ya kama kilo kaza, a baka kuɗinka. Dillalai, sai ku yi hankuri, ko ku canza hulɗa ko abincin ku ya ƙare da yau. Bayan haka, idan ya ji cewa bai son sayarwa a lokacin, farashin bai yi mai ba, za mu ba shi warehouse receipt na ko kilo nawa ya aje ko buhu nawa ya aje. Za a ba shi receipt na warehouse, da wannan receipt zai tafi. Muna da agent agent waɗanda yanzu an ɗauke su aiki, su za su yi aikin wannan layin na CUG. Kuma waɗannan agent su za su zama, za mu ba su POS. A wurin waɗannan agent za ka je nan bakin store ka ba da warehouse receipt ɗinka, a aje shi a matsayin jingina, collateral kenan. Sai a ara ma kuɗi na abin da bai kai adadin abin da ka aje ba. Mai yiwuwa ka aje buhu 7, ana iya buhu 10, ana iya baka bashi kila na kuɗin buhu 7. Amma gero yana nan zamanka, ka je ka yi uzurinka, farashin gero na nan na tashi. In ya kai farashin da ya kamata a sakai, za a yi ma text cewa lokaci ya yi, za a fara sakin kayan nan. Ka zo a yi lissahi, ka san abin da ka ara, a cire kuɗin ajiya, a baka canji. Wannan tsari ba tsakanin ƙungiya da kamfani da su manoman kaɗai yake da amfani ba. Akwai mutane waɗanda ke da store-store. Waɗannan mutane 'yan kasuwa ne, za su iya kara store ɗinsu. Ga wannan tsari, duk store ɗin da za mu sa cikin wannan store ne wanda ke ɗauka aƙalla tirela 10. Duk ƙaramin store wanda bai ɗauka tirela 10 ba zai iya shigowa cikin wannan tsari ba. To ita ƙungiya ta manoma ta jiha, ita za ta je ta yi haɗaka da masu store-store. Kowace ƙaramar hukumar mulki a yanzu ana buƙatar store uku, wanda kowane yana ɗaukar ƙarancin tirela 10. Don haka ana buƙatar aƙalla kowace ƙaramar hukumar mulki tirela, store mai ɗaukar tirela 30. Idan wannan ƙaramar hukumar mulki ba ta da wannan store, ta samu ta zo wata ƙaramar hukumar mulki wadda adda wannan store ta karɓa haya. Bayan haka, a duk za a yi wannan bayani. Bayan haka, idan mai store ya ba da store ɗinai, duk buhu ya kwana store ɗinai zai samu amfani. Duk buhu ya kwana store yanzu yana tsakanin naira 10 zuwa naira 15. Idan ana maganar naira 15, Idan buhu ya yi kwana 10, naira 150. Idan buhu ya yi kwana 30, naira 450. To in ka aje buhu watan 10 ko watan 11, idan buhun nan ya yi wata 4 aje, to kuɗin ajiya zai kama naira 1,800. Kun sani in an ce wata 4 ana magana February. Duk wanda ya san gero, February dai waga da ta wuce, gero ya haura 20,000 da ya kai 23,000 zuwa 25,000. A lokacin da ka aje shi, ka ji tsoron ka sai 12,000 ka kai hasara ko 13. Gero ya zo ya koma 23,000 ko 25,000. In an cire 1,800 na ajiya, mi Allah ya haka nan? Kaga kai manomi ka samu mahita. Sannan idan uwa ƙungiya ce za ta yi wannan hulɗar, to a lokacin da gero ya haura 20,000, uwa ƙungiya za ta fara sakin gero. Ok, za ta fara sakin gero nan, kai a zo a yi lissahi da kai, a cire kuɗin ajiya, a baka kuɗinka, ya zama kai an rage ma raɗaɗi. A lokacin da kake buƙatar kuɗi ka same shi, ka yi uzurinka. A lokacin nan kuma gero na nan zaman ka yana ƙara farashi. Idan farashi ya ɗaga, an ka ga ya kai wani munzali da zaka ci riba, za a saki kayan. Su kuma al'umma mahita ce gare su, saboda yanzu wani yana tunanin ai in an yi haka nan shi da bai noma an matsar da shi. Ko yanzu da ake haka kaka, in mun ka bari gero ya yi ƙasa, wasu ne za su zagaye su sai abincin nan gaba ɗaya. Kaka ba ta wuce sati 6 yanzu. In ka sai gero da arha, sati 6 ne, daga sannan 'yan baranda sun saye shi, ya fara tashi, ya fara zabura, shikenan ba mu da kuma wata makoma sai dai mu ta hawan tsada har shekara ta kewayo. Amma idan kayan na cikin store, lokaci ya yi ƙungiya ta sake sakin kayan na shigo kasuwa, za a danna farashi. Idan kowace karamar hukumar mulki store na sakin kaya, farashin za a danne shi ya kasa yi sama su kuma. To kaga al'umma an samu musu mahita. Wanda bai yarda da mahitan nan ba, to baɗi ya shirya ya tuɓe yadda kowa ka noma, ya tafi ya noma, ya tara nashi abinci. Amma dole ne mu samu manoma mahita. So a ƙarƙashin wannan tsari ba wai ajiya ɗaya aka yi ba. Wanda ya ji sayarwa zai yi, zai zo a auna gero na, kuma ko da za ka auna farashin nan, insha Allah ya ɗara farashin kasuwa, saboda farashi ne na duniya za a auna. To duk store ɗin da zai shiga wannan tsari yana da ƙa'idoji wayanda su ne za mu ruhe da su. Ƙa'idoji shine store ya zama yana ɗauka akalla tirela 10. Ƙa'ida ta biyu, ya zama store ɗin nan yana da tsaro, ba store ba ne wanda za a iya ƙetaro a ɗibi kaya ba a sani ba. Ƙa'ida ta uku, ya zama store ɗin nan akwai wasu kaya da zai tanada. Abu na farko, zai tanadi wannan kwamfutar da aka magana na dibin farashi da kuma intanet, yanar gizo, sadarwa ta yanar gizo wanda za a dibi farashi. Abu na huɗu, zai zama a store ɗin nan yana da cleaning machine, yana da injimi wanda ke rairaye an halalo ya kuma cire tsakuwa, ya zama tsabace giredi zalla. Muna ce mai grading process, don in gero ya shigo a yi giredi ne don ya zama grade 1, ko dawa ya shigo ya zama grade 1, saboda kamfanonin da ke saye su san duk kayan da a cikin store ɗinmu giredi ne ɗaya. Akwai kuma tsari na adiba sanyi ko damshi na kaya, moisture. To sai kana da moisture checking machine. Duk waɗannan abubuwan za su kama naira miliyan 1.200. A yanzu maganar da muke yi, uwa ƙungiya tana neman hanyar da Sterling Bank za ta shigo ciki, duk wanda adda store a bashi bashin waɗannan kayan ya sa, don in muka ce mutane za su sai da kansu ga sana'ar da yanzu ka shigo ta, zai ɗanyi nauyi. To yanzu muna nan muna magana banki ya ba da bashi ga duk store ɗin da an ka samu, ya a tanadar mai wa'annan kayan. In an yi lissahin kuɗin na wajen biya na kuɗi ne, a ɗora cirewa kaɗan kaɗan. Duk wanda adda store, shi ma idan ya shiga wannan tsari, yana da damar da zai ari kuɗi banki na daidai yawan da kayan da a cikin store ne. Misali, idan tirela 10 ne store ɗinka ya ɗauka, to daga radda store ɗin nan ya cika, to naira 15 biyar in ka buga su so 3,000 aƙalla, Naira 45,000. Store duk ya kwana mai store na da naira 45,000. To in ana magana a wata, store zai samu kusan naira miliyan 1,350. In sun kayan nan sun kai wata 4 cikin store ɗinka, magana miliyan 6 aka yi ko 7. Babu wani store mai ɗauka tirela 10 a garin Gusau wanda tsada ta zai kai miliyan 10 ga shekara, babu shi. To babu wani kasuwanci da mai store zai yi wanda ya wanga riba. So an samu mahita ga masu store, an samu mahita ga manoma, an samu mahita ga kungiyoyi, shi ma wannan kamfanin ya samu mahita. Saboda in an samu store store da yawa ga abin da ake bukata, hada-hada ce ta kuɗi na sama da tiriliyan 3 a shekara za a yi. To yanzu mun samu naira biliyan 400 wanda da shi za a fara. Idan Zamfara ta tanadi store store, kungiya ta tura ma a uwar kungiya, za a tura ma wancan kamfani, za mu shigo Zamfara a tantance wa'annan store store, za a fara. A Sokoto muna da store 12 a yanzu wayanda an tanade su, a jimilce suna ɗaukar tirela 250. Idan an zo tantancewa, mai yiwuwa mu ƙara. To muna ganin a Zamfara takwara ce ta Sokoto, kuma ko takwara, takwarar da ta ɗauki noma a matsayin abin alfahari. So a ƙarƙashin wannan, mu muna alfahari da jihar Zamfara, da Zamfara da Sokoto da Kebbi duka da Neja ma duka a haɗe ake. Shi yasa in ka je ko a Sokoto, in ka diba, fiye da rabin exco namu 'yan Zamfara ne. Ni nan da ke magana Talata Mafara nake. Sakatare general nawa Bungudu yake, dan gidan Usman Dangogo Bungudu yake. To don haka a Zamfara mu a wurin mu gida ce. Don haka duk abin da muke fata mu gani a Sokoto, muna fatan mu gan shi a Zamfara. So da wannan ina muku fata alheri, kuma ina ba ku tabbacin cewa duk wani abu da ya zo za mu haɗa ƙarhi da ƙarhe mu ga mun unhwana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum.
Group da muka kawo ga Zamfara, ga manoma, ba wani abu bane zai amfane ku da shi illa abubuwa guda hudu da suke cikin shi, wanda ina ganin ko ba su yi da ina jin manomi zai so ya same shi. Na farko zan fara da health insurance da yake cikin shi. Akwai kiwon lafiya da wannan layin in manomi ya mallake shi, insha Allah za a taimaka mai wurin ba da lafiyan shi da shi da iyalin shi, kamar dan zazzabi haka, typhoid fever haka, akwai antenatal, mata da suke da ciki, insha Allah za mu ba su wannan gudunmuwa da wannan layin, duk wanda ya mallake shi insha Allah. Kuma asibitin ba wai sai mu za mu baka asibiti, kai za ka zaɓa asibitin da kake so da kanka, da kanka za ka zaɓa asibitin da kake so. In ka zaɓa asibitin, wannan layin shi ne in ka je asibitin akwai database ɗin AFAN, ita All Farmers Association of Nigeria, ita tana da sunayenku, tana da data ɗinku, za ta ba asibitin, su kuma masu asibitin za su duba, sai su duba su ga a eh to wannan member ne namu na AFAN, eh lalle yana da wannan layi, eh shi ne, to bari za mu ba shi wannan kiwon lafiya. Na farko kenan. Zan dan kara da maganan Prime Commodity Exchange na da mai girma shugaba na Sokoto yi, shi ma da wannan layin, sai mai wannan layin da shi ne zai samu wannan alfanun wannan warehouse da yake magana na store na ajiya din nan. Duk wanda ba shi da wannan layin, ko ka zo ba za su saurare ka da shi ba. Kuma muna da extension agents da za a ajiye a wurin, wanda su za su dinga duba masu wannan layin. In kai ne, dan akwai, muna da mashin sun mu a wurin da za su duba da shi, da za su maka rijista kuma a wurin, ba kama da shi a wurin za su maka rijista da shi. Sai abu na uku, akwai wannan PSB wallet. Akwai dan wani bashi da muke gan za mu dinga ba manoma, dan karamin bashi ne, bai da yawa, ba zai wuce irin dan 2,000 ba, 3,000, wanda a rana magidanci yana iya tashi ya ga bai da dan abin da zai iya bada shi ko abin da zai dan ci. To da wannan layin ka mallaka, insha Allah za ka yi apply, akwai wallet za mu bude maka wallet ɗinka tun wannan CUG din.
Kana dan kana akwai code ɗin da za mu ba ku shi, za ku yi amfani da shi. Kana tura, za su tura maka kuɗi ɗan 2,000 zuwa 3,000, sai kai transfer ɗin shi zuwa account ɗinka. Duk wani mai POS a wurin za ka cika kuɗin ka kai amfani da shi, insha Allah. Kun ji amfanin layin da ke. Sai shi kuma dawo kan Closer Youth Group, shi kan layin shi kuma amfanin shi, yadda suka ce 600 nan da za ka yi subscription da shi, amma a farko 1,000 ne za ka sai shi. 1,000, akwai kuɗin activation, akwai kuɗin registration, akwai kuɗin layin, sannan kuma kuɗin subscription. Amma subsequent months da za su zo shi ne za ka dinga biyan wannan 600. Wannan 600 shi ne zai baka dama matanka, ɗanka, jikanka, ko ma waye ɗan uwanka, za ku dinga amfani da shi kyauta, iyakan maganin da kake so ka yi. Ina ganin ai kamar an taimaka da wannan. Ina ganin an taimaka sosai. In ka duba abin da kake kashewa a wata, ina wani yana kashe sama da 30,000 a kan call kawai, wani yana kashe 10,000, wani 20. To da wannan nawa ne? An baka kyautan minti sama da 500 ba kai kadai, sannan ga dan uwanka, in ma ba ka da, in ba kai subscription ba, dan uwanka yayi zai kira ka da shi, za ku yi amfani da shi. Ina ganin ai wannan ba ƙaramin alfanu aka kawo mana ba. Da Allah dan tafa ma president na AFAN. Ai shi sun mana ƙoƙari da secretary na sun mana ƙoƙari. So ita Afrimec kuma, ni da nake wakiltar su, mu muna tsakanin Nine Mobile da AFAN. Kun gane, AFAN ita ta kawo wannan idea ta ne, ba idea mu ba ne.
Ci gaba, ci gaba.
Mu kamfani ne da mu ne muke ma training na agents da ake ɗauka na kowane state da za su dinga sayar da layin nan, za su dinga ba manoma. Mu tsakaninmu da suke Nine Mobile da All Farmers Association of Nigeria, da su ne Afrimec Mechanization. Ina jin wanda yake noma ya san me nake nufi da abin da nake nufi. Ina ganin ba sai da wani dogon bayani sosai ba saboda ƙarancin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na gode.
Wacce ta matsalar tsaro, ya kamata kowane mu mu sa addu'a gaba, saboda ba tare da mun samu matsalar tsaro an magance maganar noma dai muna kuki kawai. Yanzu nan mun sani ayyuka da yawa sun taso daga garuruwan sun dawo babban a manyan garuruwan suna lokacin suna gudun hijira. So ya kamata dole addu'a babba za mu sa gaban mu ta tsaro, mu samu zaman lafiya. Wannan ɓarayin da ke mana wannan ta'addanci suna kama mu suna riƙewa, ana ba su kuɗaɗe, a yi maganin wannan lamari. Shi a nan kuma na farko, domin yanzu munan da a cikin gari ko cikin birni muna wannan ƙungiya ɗin, wanda kawai in ma kai mashi wannan magana, wannan ƙungiya, gaskiya ma za ka bashi haushi, saboda shi bai ma samu damar yin ko shuka ne ba, an koro shi ana mai zama. So number one, mu sa addu'a gaban mu, ko wani mu Allah shi muna maganin wannan abin da ake shi na barayi. Shi ne na farko. Na biyu kuma, shugabanni na wannan ƙungiya, ya kamata mu sa tsoron Allah gaban mu. Mun sani harkar noma ba yanzu aka saba ta ba, na ce a yi ƙungiyoyi da yawa na neman taimako don a sauƙa ma talakawa. To taimakon nan sai ya zo amma ya tsaya ga aljihun shugabanni, maimakon kuma ya je ga talakawa bai je ba. Shi mutum kawai, mutum daji bai san ma ana ƙungiyar ba. So mu tsoro Allah, idan Allah ya kawo damar nan, mun san talakawa da aka yi masu noma ƙauyukan mu, su za mu nema ba tare da ba sun sani ba, mu neme su, mu ba su abin nan, a ba su, a wa musu da kansu, su ga san abin da ke faruwa, za su ji wannan taimakon. Ba ya zama na mu da shugabannin ba, wani mun kusan ma ba mu noma, amma mu za mu hari kuɗin nan. Wani ko hai gona bai sani ba, bai ma zuwa, amma zai zo kuɗin ganin manoma da ake ba da rance da waye, su za su amfani su, talaka bai ma sani ba. To mu sa tsoron Allah, shugabanni, in an samu wannan dama ta zo, don Allah a kira masu dama da shi, masu haƙƙi da shi, a gungunta masu ba tare da mun do mun zauna ga lamarin nan haƙƙi su ba. Shi ne wannan abun nan babban abu ke na biyu kenan, domin bayan muka samu ƙungiyar ba suna ɗan shayin su da yawa. Wannan ƙungiyar ba tsohon ba sabuwa ce ba, ta jima nan, amma gaskiya talaka da ke ƙauyuka, wallahi in an kasa 100, kashi 80 bai san ana ta ba.
Yan kaɗan ne da wasu ma za ka suna cikin birni za su amfani da wannan dama su zo su ashi kuɗin nan su ta amfani su ba su ma noma. Don Allah mu tabbata cewa amfani da za a samu ya je ga talakawa da aka ni ba mu ba. Na biyu kuma, na uku kuma, maganar abin da aka yi ta abin ta stores, shi ma na wurin lalle sai a samu lokaci an samu manoman nan na ƙauye wasu samu damar noman yan kaɗan ɗin, a ba su bayanin abubuwan nan su fahimta, don ba kowa zai iya ba da kayan gona ce ba ganza shi ko ya ba da su bisa babu wani amfani, kila ma in bai hatara bai ya marasa su. So a ba su bayanin abunan tsakanin da Allah, in mun fara tare da tsoron Allah, to insha Allah idan aka yi farkon shekara misali aka taimaki mutum ya ga amfanin abin, shi zai gayyato wasu gobe baɗi mai zuwa, sai ga Allah sa shi ma zai gayyato wasu dole shi ya amfana. Amma in ya kawo nashi bai samu riba ba sai faɗuwa, ko kuma kila abubuwan da suka zo da ke suka yi da kaga ba zai shi ba zai ba kuma ba zai kira wani ba. Ba sai mu ba mu da wahala idan mu za mu tsaya tsakanin Allah neman talaka. In dai ka taimaka mashi yau, in ka taimaka mutum biyu cikin ƙauye, to kada ka ma kai campaign kada ma kai shi zai campaign cikin ƙauyuka da nasu, za ka an zo ya kawo maka jama'a da yawa su zo za su abin. Amma da zarar shi da ya fara yi bai samu taimako ba ya faɗi, kaga babu ba zai kawo wani ba. So gaskiya wannan ƙungiya ba sabuwa ce ba, mun sani. Ya kami mu canza halayenmu, mu tsoron Allah, abubuwan nan su zo ga talakawan da ke yi. Duk mafi yawa mu shugaban nan masu ƙarfi ne, mafi wasu masu kuɗi ne, masan su ma'aikatan gwamnati ne, wasu sun yi famsa, wasu waye, ba wani asar cikin su. Gaskiya kamata ya yi su kawai su samo don su kawai su tura talakawa. Su ba su matsala ta taurin gaske mun sani. So talaka da a can yana neman taimako yadda zai aje kayan gonar shi ga abin nan ga kaka domin su umarne shi zuwa gaba. A taimaka mai da bashin nan ya same shi, sai ga in lokacin sai su ya samu riba nan ya biya bashin nan, kuma ya zo ya samu riba sama ga abin da ga ansa, ya biya bashi kuma ga samu ya samu maimakon sai da su lokaci guda ya faɗi kuma a koma ƙasa. So da Allah jama'a, wannan shine ke son je dan bayar wanda yake da kuma wannan taimakon na wannan layin, shi ma yana da kyau gaskiya. In dai za a ƙoƙari a samu a jama'a ƙauyuka su samu wannan taimakon na layi, haka za su samu taimako, don ba kowa zai cajin waya ko yau kullum ba, wani 200 ma zai mishi waya. So amma idan ga wannan layin na mobile, za a iya biyan wannan kuɗin na farko, sannan a zo kila ga wata ya kai sa 500 ko shida zai ɗauka hauta ɗaya. Haka an taimaka ma talaka wanda zai bai cajin ko shi misali. So duk wannan shi a cikin abin da za a ƙara shi masa effort za su samu damar abin na waya. Don yanzu wani bai da kuɗin caji kullum, ko wani 200 sai gana samun matsalar 200 ɗari ba ka mun sani ma cikin dai lokaci dai kowa sani. So bare wanda a cikin ƙauye wanda ba bai da ma zama lafiya, bai san ma inda zai saka shi ba. To jama'a, mun sa tsoro Allah, kada mu ganin mu nan cikin birni muna wanka muna wanki muna ta ƙurƙiya, yan uwan muna cikin wahala cikin ƙauyuka, an koro su, mun san muna ganin su suna yawo suna bara, an hana su noma. Mu yi musu addu'a Allah ya su. Sannan kuma idan abu ne ya zo, mu neme su wanda kusa da ina kai noman, tunda yanzu noman ba ko da aka yi shi ba, wasu wurare ba ka damar kai noman, bai yiwuwa ma. So don haka nan inda ka ɗaya yiwuwa sai a neme su a dan basu su an samu kafin Allah kawo mana warkewa ta gaba ɗaya, ya zama da ko ina ana shiga a ba da wannan taimako. Allah ya samu dace.
Ƙara lafiya.
Duka yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, kada mace Allah su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karanci haɗuwar mu a yau a wannan ɗakin taro domin shaidar rantsar da wayannan shugabanni na wannan jiha da kuma bayanai masu muhimmanci ga yan uwa manoma na wannan jiha ta Zamfara. To da farko muna taya su murna, muna musu fatan alheri. Rantsuwar da suka ɗauka, Allah ba su ikon sauke wani nauyi da Allah ya ɗora musu. Kuma jawabin da shi mai wakiltar shugaban ƙungiyar na ƙasa ya yi, jawabi ne mai shiga zuciya da ratsa zuciya da jiki, wanda duk wanda ya saurare shi ya san cewa bayanai masu kyau a cikin jawaban shi. Sannan masu jawabai da suka gabata sun yi jawabai wanda manomi wanda yake gida zaune zai rungume hannun shi ya Kwanta ya bacci ya samu nutsuwa cewa an shigo mai da wani abu wanda zai taimaka mashi domin ya samu abin jin daɗi idan lokacin kaka ta yi ya ɗiba abin noman shi. Amma muhimmin sako, muna sako ga gwamnatin jihar Zamfara a madadin mu kan sarakuna ko al'umma cewa damuwar da take damun mu bata yi akan cewa manomi ya za a yi noma ba. Hau harkar noma ta kuma dole sai da taki. Ba don ƙungiyoyin nan ba, za ku shirya cewa da wasu ba su yi noma ba. Masu arziki suke ba tallafi a cikin garuruwa na jihar ka, masu ba da irin bashi da taki da magani, yau ba su ma da dama za su iya shiga cikin garuruwan. Amma gwamnati kawai take da ƙarfi ta yi wannan abin ya isa inda ya kamata. Mai girma kwamishina, muna godiya bisa ga abubuwan da ake na tallafa manoma. An yi gwargwado, amma dai saƙon bai isa ba, domin duk kowa zai shaide ni cewa a yanzu a jihar Zamfara muna cikin damuwa. Wannan abun, kamar da shi wakilin mai martaba Sarkin Daura ya faɗi, hali ne da muka tsinci kanmu na wannan harkar tsaro ya kai la haula wala quwwata illa billah. Amma ba komai ba ne, Allah ya riga ya kaddara haka za ta faru. Amma Allah ya ce bai canza mana sai mun canza. Idan mun canza al'amuran mu kuma aikin alheri, Allah zai taimake mu. Don haka idan gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin ma'aikatar gona aka ce an wadata al'ummar jihar Zamfara taki gwargwadon ɓangaren su, mun samu nasara ta farko. Sannan shi ta wannan ƙungiya da aka ɗora ma wannan nauyi, rantsuwar da aka ba su ya ce ba irin ta 'yan siyasa ba ce, ba ta nauyi ba ce, rantsuwa ce ta aiki ta gaskiya da gaskiya. To ƙalubale gare ku, a yi ƙoƙari a sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Saƙo ya isa. Dukkan musulmi ne. Magana cewa a ji tsoron Allah, kan ma a ji tsoron Allah ne. Allah ya san kowa, kowa ya san Allah. Haka in baka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka ba, Allah ya ce kwai aikin alheri, Allah ya ce kanshi. Kwai abin da ba daidai ba, Allah ya ce kanshi. Allah ya ce bai zalunta kowa sai kai dai ka zalunci kanka. Allah ya ce in ka ga dama ka bi shi, in ka ga dama kada ka bi shi. Ya yi tanadin azaba ga wanda ya zalunci kanshi. To yanzu mu koma haka a matsayin mu na musulmi, jama'a, ya kamata mu aje komi mu kama Allah. Manoma, al'ummar jihar Zamfara, ba mu da abin da za mu yi sai noma sai kiwo. Shanu sun gagara. Masu arzikin mu wanda suke zaune cikin garuruwan suna nan suna kallon cewa masara ta yi tsada, shinkafa ta yi tsada, geron ya yi tsada, tunanin cewa wai tsadar bana sai ta lunka ta bara. To ina za mu? Amma bayanan da masu jawabin da suka yi, ni na samu natsuwa. Kuma na ji cewa insha Allah in dai muka yi koyi za mu yi nasara. To amma ku shugabannin wannan ƙungiya, haƙƙin ku ne ku zagaya masarautun nan 19 da muke so a cikin jihar Zamfara. Kuna da wakilai a kowace gunduma, a wayar ma talakawa manoma da kai. Jama'a, cewa a sai kayan da wasu yi tsada ba a wai taimako da aikin alheri da bin Allah ba. An yi sako da shishigi cikin al'amarin. Kuma in muka yi haka mu zai koma. Haka masu arzikinmu a ji tsoron Allah. Na farko, manoma a ringa ba da zakka. A yi zakka. In kai, Allah zai taimake ka. Wani ce na naira nawa, buhu 300, 100, 10,000. Amma yadda zakkar za ta isa, wallahi ba za ta isa da Allah ya ce a yi ba. Wannan ma yana taimaka mana wurin samun matsala. Don haka ita ban ji shugabanni sun faɗi ba, ila ba na yansu wani, amma mun yi domin ɓangaren mu an ce ba da shawara, ko mun ba da shawara ma sarakunan noma, malaman gona, shugabannin ƙungiyoyi, a yi ƙoƙari a yi wannan domin a samu nasara. Haka muna taya waɗannan shugabanni murna, baƙin su nesa da kusa, Allah mai da kwanan su.
Amin.
Kuma Allah ya sa wannan abu da aka shekarar 5 a samu nasara.
Amin.
Lunkin ba lunkin abin da muke shara a samu. Wasu ƙungiyoyi muna yaba musu cewa mu jiha, masarautar mu ta Gusau ana kulawa da manoman mu kuma ana samun nasara. Don haka duk wanda za a ba bashi ko a taimake su, su ma su ji tsoron Allah wurin dawo da abin da an ka ba su yadda ya kamata. Sai ka mayar sannan za a samu nasara a taimaka mu. In ba a yi ba, za a kashe ƙungiyar, wa iyaz billahi ba a wata. Ita ƙungiya gwamnati jiha ba za ta yi ba. Abin da take ita ta ba da nata ta taimaka manoma su yi. Ta yi nata, an samu matsaloli daban-daban. To in ƙungiya kuma ta zo ta yi, ai ba je ko ina ba. Na abin da aka ɗauka kayan gwamnati na banza ne. Saka an ka ce ba za a biya ba, ko su in ka ci sai ka biya su. Domin al'umma daban-daban suna gehe ba su amfana da shi ba, an taimaka maka don a isar saƙon ga wasu wurare. Haka mai girma kwamishina, muna fatar kayan noman rani ya zo a tare da manoma abin da ya kamata a taimaka mana. Allah ya taimaki wannan gwamnati, Allah ya taimake mu.
Amin.
Rashin lafiya.
Mun gode, wassalamu alaikum warahmatullahi
Fara lafiya.
Kahin yin jawabin godiya, a madadin wannan ƙungiya mai albarka reshen jihar Zamfara, ina son in jaddada farin ciki na da karɓar wannan aiki da aka bamu mai albarka. Sannan in yi tuni ga 'yan uwana jami'an wannan ƙungiya akan rantsuwar da suka yi a wannan wuri. Hakika sarkin noman Mambila ya ba da rantsuwa ta daban, ba wanda aka saba da ita. Wannan rantsuwar gaskiya ta ɗarme kowa da kowa. Duk wanda da jagoranci cikin wannan ƙungiya, gaskiya an ɗaure shi. Don haka ina roƙon dukkanmu da Allah, duk abin da za mu yi saboda Allah mu kamanta don amfanin al'ummarmu. Mun karɓi wannan aiki da zuciya guda, kuma bi iznillahi ta'ala wannan rantsuwa ba za mu tozartar da ita ba. Za mu yi aiki tsakaninmu da Allah insha Allah, kuma manomanmu su za su zama shaidu. Duk lokacin da aka sake taro wannan wuri ko kuma makamancin wannan tare da su, za su ba da shaida abin da ya gudana insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske ga gwamnatin tarayya, musamman ainihin ma'aikatar aikin gona da ci gaban karkara. Ma'aikatar gona da ci gaban karkara ta tarayya da kuma duk ainihin sassanta bisa haɗin kai da goyon bayan da suke ba wannan ƙungiya ta ƙasa. Muna godiya ga gwamnatin jihar Zamfara bisa ƙoƙarin da take yi na tallafa ma manoma. Duk lokacin da wannan ƙungiya ta fuskanci wani kwamishina, yana kwantar mana da hankalinmu kuma yana ba mu gudunmuwar da muke buƙata. A hakikanin gaskiya ya ƙarfafa mana gwiwa ƙwarai da gaske. Daga cikin misalai, ina ganin ya zo nan ya zauna ya kusa awa 1 yana jira kayan a fara wannan program da shi da Honorable SA nashi. Honorable Commissioner ya cancanci a gode mashi bisa ga jajircewa shi da gudunmuwar shi da haɗin kan da ya ba wannan ƙungiya a nan jihar Zamfara. Muna godiya ga uwayen sarakuna da suka ba da lokacinsu suka zo don su halarci wannan taro da aka gayyace su, kuma suka tofa albarkacin bakinsu wurin ba da shawarwari ga shugabanni da ainihin manoma baki ɗaya. Muna fatan Allah ya saka musu da alheri. Shugaban wannan ƙungiya na jihar Sokoto ya zo nan ya muna bayanai masu kwantar da hankali ga duk wanda ka sana'ar noma. Ya ji abin da ainihin bai saba da shi ba, ya ji wani abu na ci gaba, ya ji wani abu na taimako, ya ji wani abu mai ƙarfafa zuciya ga harkar sana'ar noma. Muna fatan Allah ya maishe shi gidan shi lafiya, kuma Allah ya saka mashi da alheri. Mu duk lokacin da za mu sake irin wannan taro, muna fatan ya haƙuri, ya daure, ya zo ya halarci wannan taro namu, ya sa masa albarka. Sauran shugabannin ƙungiyoyin manoma da suke nan, muna godiya gare ku bisa ga haɗin kan da kuke bayarwa da ƙoƙarin da kuke yi na ganin cewa duk saƙon da an ka bayar zuwa ga manoma kun yi ƙoƙari kun isar da shi ga mabiyanku. To muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan an jawo hankali na akan cewa yadda shugabannin nan aka rantsar da su, aka ce su yi aiki tsakanin da Allah, to su ma manoma duk abin da za su yi tsakaninsu da Allah, ba da haɗin kai ga wannan tafiya don a samu ci gaba gaba ɗaya tare. To muna godiya ƙwarai da gaske, muna fatar wanda Allah ya kawo kowa nan lafiya, Allah ya maishe shi gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.